Ba daidai ba ne a Najeriya yau a ga wani yaro ba zai ci abinci ba sai ya yi bara. Ba daidai ba ne a Najeriya yau a ce akwai wani ilimi da ake ba wa 'yan Najeriya amma gwamnati ba ta da hannu a ciki kuma ba ta kula shi. To wannan ya sa mun yi tarurruka da dama. Daga cikin wayannan tarurruka aka haifar da cewa ya kamata wayannan almajiran, musamman wayanda suka kai daga shekara 16 har zuwa 26, wayanda suka haddace Alkur'ani, a yi ƙoƙari a tara su a waje guda, a ba su wani karatu na shekara ɗaya, wato kamar wata 9 kenan. Wannan karatun ya mai da hankali wajen koya musu Larabci, ya mai da hankali wajen koya musu Turanci, ya kuma mai da hankali wajen koya musu sana'a. Koya musu Larabci zai ba su dama su fahimci Alƙur'anin da suke karantawa. Kenan nan gaba duk wani mutumin da yake da wata fassara ta Alƙur'ani wanda ba ta yi daidai da Alƙur'ani ba, su waɗannan yaran suna da ilimin da za su gane fassara ta gaskiya da fassara da ba ta gaskiya ba. Abu na biyu, a koya musu Turanci. Ba daidai ba ne a ce kana da mutane miliyoyin almajirai amma su ba sa ba da gudunmawa a wajen aikin gwamnati. In za a ɗauki police, ba su cancanta ba. In za a ɗauki soja, ba su cancanta ba. Su dai ba su da wata gudunmawa da za su bayar wajen gina ƙasarsu. Wannan horarwa da za mu ba su ta wata 9 za su ba su damar su rubuta jarabawa na National Board for Arabic and Islamic Studies, wanda wannan jarabawar za ta ba su daman su samu yanzu certificate na secondary school.